Kuma da na san za a min wannan setup, sai na yi video da editing ma da evidence da komai. Najeriya ta gane irin shugabannin da suke ɗauka mana, azzaluman shugabanni wanda za ka ransa ka ce za ka yi adalci, baka adalci, ka je kana bin wacce kake take case a gaban ka, kuma at the end of the day ka cuce ta, ka toye mata haƙƙinta. Ka san gaskiya saboda baka san asirin ka ya tonu, kuma kana nuna kai na kirki ne. Kun gan ku ukun nan ko huɗu ne, sai Allah ya yi min sakayya da ku. Wallahi na ma kosa lokacin ya zo, saboda a rayuwa na ba abin da ya so ya yi destroying ɗina kamar wannan labarin nan da nake baku. Jama'a, in kuna kallo na, dan Allah a ci gaba da danna like. Ina ga like din yana sauka ne. Dan Allah a ci gaba da danna. Fatima, thank you so much for the roses, thank you. Dan Allah jama'a, ku dinga danna like nan, zan san kuna gani na. In ƙara muku labarin sauran kaɗan, sai in buɗe comment section, sai kowa ya dropping din opinion din shi. In ma na ɗauka ne, in shawara ne, ko mi duk za a yi. Thank you so much for the roses, thank you, thank you, thank you. Aka kai awa 2 ana karanta case ɗina a tsaye. Bai wulaƙanta Sayyada Sadiya Haruna ba, a lalle a lalle sai sun wulaƙanta ni. Sai Fati Sulo ta yi min text, ta ce ku ne kuka zo da mota, wasu maza sun zo, to ki yi gaba ki tafi komin yaya. Sai kawai na gan kuma bestie ya kira ni, ya ce, "Bestie, ki ja mota." Na ce, "Ina zan je? Ban je ko ina ba." Ya ce, "Duk inda za ki je ki je." Sai na kunna wutan mota, sai polisawan suka yi realizing ina cikin mota. Kawai sai suka zo gabana suka tsaya da bindiga. Ni kuma na ce muku ban san me tsoro ba, ban taba kallon sa ba, har yau ban ga me ke tsorata ni a duniya ba. Na rantse da Allah, Allah ne ya sa police ɗin nan yana da dogon kwana a duniya, don lokacin ma hannuna bai gama fada sosai a mota ba. Hakanan na ja mota, wallahi tsalle yayi da na ɗauke shi da mota. To da na fara guduwa da mota, sai na kira bestie. Sai bestie ya ce, "Kar ki gudu ki je ki illata kanki, a doka ba abin mutum ba sa bin ki. Ki je ki nema safe place ki zauna. Gani nan ma sun kama ni da ni da wani, amma mu akan yariyar nan ta wulaƙanta ki, akan ki kwana akan ta a station, gwamma mu mun yi kwana 100." Na ce, "Bestie, kanina." Ya ce, "Kar ki damu." Da na rasa me zan yi, sai bestie na kuma sai ya ce musu, "Ai kun san menene, yar iska ce, na san ta, zo in ba ku sirrinta." Sai ɗayan police ya zo ya ce, "Wa gaya mana ina take, mu je mu yi arresting ɗinta." Sai ya ce, "Zo mana babana, ban wayan ka ga zan kira ta in mata wayo." Sai ya ce to. Yana karɓan waya, sai in ji bestie, "Kai, fitsari fa nake ji." Ya ce, "Kafin gida can je kai fitsari." To daga fitsari sai bestie ya gudu, sai ya shiga na fi ce, "Bestie, ba ma tare, gaya mun ina kike in zo in same ki." I trust bestie and I love that guy, kuma I will never stop loving him. I trust him. Na ce mishi ina guri kaza. Muka zo muka haɗu. Bestie ya ja mota. Bestie ya ce sai suka riƙe saurayina da kanina. Ka duba jahilci na Najeriya mu, rashin sanin me ya kamata. Me kanina ya muku? Under age 17 years. Shi saurayina me ya muku? Kun neme ni, kun turo min letter har office ina ko gidana naki? Kun zo kun same ni kuka ce, "Sayyada, ina neman ku," naki? None of the above. A lalle sai an wulaƙanta ni, kuma abin nan ranar Juma'a. A lalle sai na yi kwana 2. Daga nan a kai ni kotu, a bi ni da sharri, a kara min da sharrin da nake. Ina kiran kanina, sai na ji suna zage-zage da police ɗin. "Ba zan faɗa maka inda take ba, munafukai." Sai na ce, "Umar, ka kwantar da hankalinka, ka bashi waya." Sai ya karɓa. Na ce, "With due respect, sir, what's going on?" "No, Hajiya, I want you to calm down. So it's not a big issue." Na ce, "It's a big issue." Ya kara zuwa da yayansa. Na ce ya yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba. Mutanen da suke kallo na a prison, mutane daga Umar sai PA na, Umar kanina, sai PA na, sai saurayina, sai kuma bestie na. Su kaɗai nake iya an gani, saboda idan ka zo min tausayi za ka bani. Na yi tawakali, amma yadda ka san Sadiya, alhamdulillah, Allah ya azurta ta ta kwana a AC.